Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 8. Ne murmushi na ce, "Kar ka damu, da sauƙi ai. Ni da aniyata fa daga nan gidanmu zan kai ki. Ki gaida mu don tun kafin na dawo take jin labarin ki." Gaba na ya faɗi na ce, "A'a, gaskiya ba dai yanzu ba." "Me yasa?" Ya tambaye ni. Na ce, "Gaskiya idan ka ga na je gidan su saurayi sai dai idan an kusa auren mu, kuma shi ma sai da babban dalili." "Ok, ke tsarin ki kenan?" Na gyaɗa masa kai alamun haka ne. Sai ya murmushi kawai. A gidan su Aisha ya ajiye ni. Da daddare na yi wanka na saka kayana da suke gidan. Sadiq ya zo ya ɗauke ni muka tafi wurin fati. Don a cikin wuri nake ta ganin ana ta kira na da baƙuwar lamba. Ban ɗauka ba sai da na koma gida na kira. Muryar Khalifa ce ta yi min sallama. Domin duk da mun rabu ban manta muryar shi ba. Ba tare da na amsa ba na ce, "Lafiya?" "Khalifa ne." Ai sanin kai ɗin ne yasa na tambayi dalilin kiran. "Kawai kira ne, na ji an ce kin yi aure, shine zan yi miki Allah ya sanya alkhairi." "Na gode." Ina shirin katse kiran ya ce, "Amma dan Allah gaskiya aka faɗa mini kin yi aure?" Na ce, "Da gaske ne, saboda haka yanzu baka da damar kira na a waya tunda ka san ni matar wani ce." Yayi dariya ya ce, "Wani ma ya samu damar da kike soyayya da shi har yana da hurumin ɗaukar ki a mota ya mai da ke gidan auren naki, amma ni kawai gausawa a yau sai ki hana min wannan dama? Ai ko babu so akwai mutunci, ai ko babu so akwai mutunci ko Khadija?" Na yi shiru na marasa me zan ci. Ya ce, "To ki hankali, kar ki zurfafa a soyayyar Sadiq saboda ba zai taɓa auren ki ba, ke ba sa auren shi ba ce." Daga haka ya katse wai ya bar da tunani. Kenan Khalifa yana bibiya ta har ya san ina tare da Sadiq, kuma ina ya san sunan shi? Ban gama raba ɗayan biyu ba na ga shigowar saƙo ta wata lambar daban. Na duba da hanzari bayan sallama. Wata rikitacciyar tambaya ce aka min. "Khadija, kina so ki san iyayenki na ainihi?" Na tashi tsaye ƙirjina yana bugu. Na kira lambar sai dai bata shiga ba. Jikina ya fi bani Khalifa ne. Don haka na kira shi da layin da ya kira ni yanzu. Sai na ji waya a kashe. Na tura masa gajeren saƙo na ce, "Khalifa, me yasa kake son shiga rayuwata? A ina ka san mahaifana na asali? Kuma kai ne a wancan daren ko?" Shiru bai dawo min da amsa ba har 1 na dare. Da haka na haƙura na kwanta. Da asuba ina duba wayata na ga saƙon shi ya ce, "Ban fahimci akan me kike magana ba fa." Na kira shi bai ɗaga ba sai ya sake turo min saƙo yana cewa ni mata aure ce, bai kamata ya sake jin muryata ba. Da na sake kiran shi duka ma sai ya ki shiga. Na fara tunanin inda zan gan shi. A ranar ne ɗaurin auren Aisha. Da haka da safe na fara zuwa asibiti na tarar jikin baba ya yi tsanani sosai. Ƙannena duk suna sosai kuka suke yi. A dole na kira Aisha na faɗa mata halin da muke ciki. Da haka ba zan samu zuwa ɗaurin aurenta ba. Na kashe wayata duka saboda na san dole Sadiq zai neme ni. Muna asibitin cikin zulumi bayan sallar la'asar. Kwatsam na hango Sadiq da kawu suna tunkaro ɗakin. Na fara rarraba ido. "Ga ta nan," kawu ya faɗa yana nuna masa ni. Sadiq ya ƙaraso ya duka ya gaida Umma ya yi mata ya mai jiki tare da ajiye ledojin da ya shigo da su. Sannan ya shiga ya ga jikin baba. Har likitan da yake duba baban ya nemi gani. Suka jima tare, ban san dai me suke tattaunawa ba. Da ya fito zai tafi sai ya min alamun da na zo. Ban da zaɓin da ya wuce na je ɗin. Da haka na tashi na bayansa. Muka ɗan yi nesa da wurin sannan na kalle shi cike da damuwa na ce, "Me yasa ka zo? Me yasa biki faɗa min baba ne ba shi da lafiya ba?" "Aisha ce take faɗa mini. Na je gidanku babu kowa. Shi ne tunanin ko dama jiya da na ɗauke ki a bakin asibiti daga wurin shi kike. Ashe haka ɗin ne kuwa?" Na ɓata rai na ce, "Ni da kada ka sake zuwa." Da alamun damuwa ya ce, "Me yasa? Wani abu ya faru ne?" "Zai dai faru." Na faɗa ban kuma jira yayi wata magana ba, na juya na tafi. Bayan na zauna Umma ta ce, "Wai wane ne wannan ɗin?" "Abokin kawu ne, ai yana zuwa gidan namu ma. Yanzu ma kiran da ya mun tambaya yake ko da akwai abin da muke buƙata." "Allah sarki, a babu komai wallahi. Wannan hidimar da ya yi ma ai ta isa. Gashi likitan ya ce yaron ya ɗauki nauyin komai na jinyar amma yana da kirki." Ban ce komai ba na ci gaba da istighfari a zuciyata. Kawu da Umma da a asibitin za su kwana. Da haka ni ma na koma gida na kwaso kayana domin mu kwana tare da ƙannena. Wajen ƙarfe 2 ina kan sallah na ga wayar Amina ta fara ringin. Ta tashi tana tsaki ta ɗaga. Ni kuma na kafe ta da ido domin na ji wane ne suke waya da shi har tsakar dare. Zabarar da na ga ta yi ta miƙe tsaye tare da furucin salati. Ya mugun faɗan min da gaba. Na tashi da sauri na riƙe ta ina tambayar ta menene ya faru. "Baba ya mutu, ya mutu, mun shiga uku." Ta faɗa da ƙarfi tana rushewa da kuka. Ji da kamar an cika min kibiya a zuciyata. Wani irin abu ya dinga juyi a kaina. Na shiga lawar tashin hankali. Kalmar baba ya mutu ta dinga yi min amsa kowa a kunne. Kafin lokacin da kukan duka 'yan cikin ɗakin ya sassauta, tasirin amsa kowar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na furta ina direwa akan gwiwoyina.
Shikenan asirina ya tono. Ba ni da gata. Wayyo Allah na, baba kar ka min haka. Kuka mai ƙarfi ya ɓarke min, na shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Na je na buɗe ƙofar gidan na zauna, su ma suka biyo ni muka cikin unguwa da kuka. Har wasu maƙotan suka fito suna ta ba mu haƙuri kafin Umma ta zo ta shiga da mu. Yarab, na fada a jikinta ina kuka sosai kamar zuciyata za ta fito. Ita ma kukan take tana ba mu haƙuri. Har kawo gawar baba dab da asuba. Da safe bayan an gama haɗa baba aka kira mu domin mu yi masa addu'a. Lokacin na gama jigata, na ci kuka har muryata ta dashe. Yau ni ce a gaban gawar babana, gatana, mutum ɗaya tilo da ya rage min a faɗin duniyar nan, wanda zan kalla na ce ga dangina, wanda zan jingina a jikin shi na yi bacci ba tare da ya bari wani ya tashe ni ya mun gori ba. Yau babu shi, da wa zan dogara? Duk ƙoƙarin da na yi na ganin leɓɓana sun buɗu domin na yi masa addu'a abin ya ci tura, saboda zuciyata da nake jin kamar ta dawo maƙoshina ta yi tsaye. Hakan ya haddasa min gaggada fitar numfashi. Gani na ya fara ƙauracewa ƙwayar idona. Kai kawai nake iya ɗagawa da kuma zafafan hawayen da suke ambaliya a fuskata. Na dai ji lokacin da jiri ya fara ɗiba ta daga durƙushin da nake. Koke-koken mutane da nake ji shi ma ya ɗauki ɗib. Daga nan kuma ban sake sanin me yake faruwa ba. Bayan na farfaɗo, na ganna a asibiti da wata 'yar uwar baba, na fara buɗe ido. Tana zaune a gefe na ita da wata matashiya da ban tantance ta ba. Cikin sakanni komai ya dawo mini. Hawaye suka ci gaba da gudana na ce, "Inna an kai baba?" Ta ce, "Sannu Khadija, an kai Abdulsalam makwancin shi na gaskiya. Sai fatan samun rahama Ubangiji, mu ma duk ita muke jira." Matashiya ta ce min, "Sannu anti, ya jikin naki?" "Da sauƙi." Na amsa da kushasshiyar muryata, "Allah ya masa rahama." Sannan ta yi waya tana cewa na tashi, amma ban fahimci da wanda ta yi wayar ba. Sai da Sadiq ya shigo tare da likita. Na bi shi da kallo gabana yana faɗuwa. Yanzu san bana maraba da ganin shi. Likitan ya duba ni ya ce, za mu iya tafiya gida, ya fita. Sadiq ya ƙaraso ya kai hannu ya taɓa goshina ya ce, "Sorry, Allah ya ji ƙan baba. Ki yi haƙuri, addu'a za ki ta yi kin ji?" Na gyaɗa masa kai alamun na ji. Sai na nuna min agogo na ƙarfe 8 ya ce, "Ki je ki sallolin da baki yi ba ko?" Na tashi, na taho ya riƙe ni na janye na ce, "Sake ni zan iya." Bayan na yi da sallah, wannan matashiya da nake tunanin ƙanwar shi ce ta zubo min abinci. Na ci kaɗan na sha maganin da aka ce na sha. Sannan ya dawo ya ce mu fito mu tafi gida. A hanya kafin mu ƙarasa wurin motar cike da gulma, Inna ta ce, "Ke wane ne wannan?" "Abokin kawu Mubarak ne." "Yake ta wannan hidimar har yana taɓa ki? Wannan ai kafirci ne. Lallai Mubarak." Ban ce komai ba muka shiga motar. Ƙirjina yana ta bugawa. Da ya sauke mu ma har cikin gida ya raka mu ya sake mun gaisuwa. Bayan sun tafi, Nabila ta ce, "Anti, wai wane ne wannan? Kawu ya ce ba abokin shi ba ne ba, wai ke za a tambaya wane ne." Na yi shiru na rasa abin cewa. Amina ta ce, "Hidimar da yake yi har ta yi yawa. Da kika suma fa shi ya ɗauke ki ya kai ki asibiti. Cak ba ya ɗauke ki kawu yana kallo." Nabila ta ce, "Kuma kamar wanda ya shirya wa mutuwan nan. Ba ki ga uban kayan abincin da ya kawo ba. Abin mamaki fa, har babar shi ta zo gaisuwa tun tau ɗin." Ni da rarraba ido kawai nake ina kallon su. Kowace kalma ta su tana ƙara gudun bugun zuciyata. Amina ta ce, "Ki ba mu amsa kawai, wane ne shi? Kowa tambayar mu yake ko ɗan uwanmu ne. Kawu kuma ya ce bai san shi ba. Sannan ko da aka tafi da ke asibiti, wallahi kawun ma ko a jikinsa. Bai ma tambayi kowa ya jikinki ba. Yanzu da mutuwar baba za mu ci, ko da wannan maganar banzan. Idan kun gan shi ya dawo, ku je ku tambaye shi wane ne shi." Daga haka na kwanta, zuciyata na ƙuna. Wajen ƙarfe 10 Amina ta miƙo min wayata, na kunna ta kai tsaye lambar Sadiq na nema. Na rubuta masa gajeren saƙo. "Sadiq, haƙiƙa kai masoyi ne, na gode da komai. Allah ya saka da alkhairi. Amma don girman Allah kada ka sake zuwa gidanmu. Kada ka kira ni cikin kwanakin nan, domin hakan zai janyo min matsala." Ya dawo min da tambayar menene ya faru? Menene ya faru? Hannuna har rawa yake yi. Dishi dishi ma nake kallon sikirin da na tura masa da kalmomin "Ka yi haƙuri Sadiq, na yaudare ka, ni mata aure ce." Da sauri na kashe wayar don ban shirya ganin amsar da zai bani ba. Na rintse ido ina hawayen takaicin halina na buri da ya kai ni ga afka wannan yanayi. Haka ne kwanakin tunani, haka ne kwanan tunani. Washi gari 7 na safe kawu ya sa aka kira ni. Na fita na same shi a tsakar gida na gaishe shi, bai amsa ba ya ce, "Ki je in ji wannan yaron. Sannan ki sanar masa ni fa ba ɗan uwanku ba ɗan aiken ku ba ne ba." Ya wuce ya bar ni a tsaye da hijabi a jikina, don haka fita kawai ne. Allah ya so babu kowa a unguwar sai tsirarin masu wucewa. Na gaishe shi kaina a ƙasa, idona ya kawo ruwa. Bai amsa ba ya ce, "Kin san maganar da kike yi min jiya kuwa?" "Na sani. Ka yi haƙuri kawai, shaiɗan ne ya ruɗe ni da kuma ƙudurin cika burina.
Sai daga baya na gane na yi kuskure. Da gaske nake mata aure ce a yanzu haka? Ni sakakkiya ce yanzu. Amma a lokacin da muka fara waya da kai da aure na, gidan da ka kai ni daga wurin fati nan ne gidan mijina. Wanda na ce maka yayana ne shine mijina. Kuma a ranar ya sake ni sanadin ya gani da kai. Ya ƙure ni da kallo ba tare da ya ce komai ba. Na ce, don Allah ka yi haƙuri. Na san na cutar da kai. Ina roƙon ka yafe mini. A nan gaba kaɗan za ka iya aure na idan har baka daina sona ba. Rabuwa da ni ko amincewa wannan zaɓin ka ne. Na faɗa ina hawaye. Ya dafe kanshi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai ce komai ba, ya shiga motar shi ya ja ya tafi. Na koma gida na kwanta ina jin ƙuna sosai a zuciyata. Na kunna wayata na sake tura masa da saƙon haƙuri. Domin gaskiya ina son Sadiq, bana son wannan ya zama silar rabuwar mu. Idan ya rabu da ni wa kuma zan kama? Har dare bai turo min amsa ba. Bayan sallar isha'i sai ga saƙo ta wannan lambar ta jiya da aka tambaye ni ina son sanin iyayena. Wannan karin gaisuwar mutuwar baba aka yi min. Da kuma faɗa min zan iya shiga wata damuwar daga yanzu zuwa kowane lokaci. Amma kada na sare. Na ci gaba da ƙarfafa zuciyata, na tsaye da ƙafata har sai na zama cikakkiyar ƴa. Yanzu ma da na gwada kiran layin baya tafiya. Na fi zargin Khalifa ne. Da kawai na ajiye waya na ci gaba da tasbihi na. Shiru Sadiq bai kira ni ba har aka yi sadaka bakwai. Alhinin mutuwar baba da tunanin makomata a wurin Sadiq har ma suka saka mini a cikin kwanaki 7 ɗin. Saboda ba na iya cin abinci yadda ya kamata. A ranar 7 ɗin ne kuma baƙi suka watse. Yan uwan baba maza da mata suka haɗu aka kira kowa daga cikin yaran gidan. Ni ma na shigo ɗakin na zauna kusa da Umma. Amma sai wani ƙanin baba ya ce na ɗan ba su wuri, abin da za su tattauna bai shafe ni ba. Umma ta ce, amma marigayi har ya mutu bai taɓa ware yarinyar nan ba, kuma ita amanar shi ce, saboda haka bai kamata bayan mutuwar shi a tozarta ta ba. Shi ko ya hau faɗa kamar yana jira ya fara cewa, to menene abin ɓoyewa kuma? Kowa ya sanya matsayinta a dangi. Ita ba 'yar kowa ba ce, wani abin kuma ai sirrinmu ne na dangi. Yaran yanzu da tsintacciyar mage ba ta mage, shi ne har za a baje sirri a gabanta? Ko tana da gadon marigayi ban sani ba. Ƙwalla ta zubo mini, na tashi zan fita. Amina ta riƙo hijabi na alamun na zauna. Na girgiza mata kai na ce, haka ne ba ni da gadon baba, wannan sirrin ku ne, kuma ni ma Allah bai manta da ni ba. Har na sa ƙafata ɗaya a waje, sai kuma wannan azababban mutumin ya ce, kun fara ganin abin da nake faɗa muku ko? Wallahi yarinyar nan gaba ba ƙaramin takadiriya za a yi ba. Ki dawo mu fara gamawa da maganar ki. Na koma na kifa kai a cinya, hawaye suna min ambaliya. Ya gyara murya ya ce, Mubarak ya sanar da ni komai akan halin da suke ciki shi da wannan yarinya. Marigayi ya so inganta rayuwarta, haƙiƙa ya yi mata gata, amma ita san bata duba wannan ba. Sai ta yaudare shi, bata faɗa masa ba. Za ta yi zaman aure da Mubarak ba. Ta yadda ta tare, sai ta dinga zaluntar shi tana hulɗa da mazan waje, wanda dama ana zarginta da ban mazan. Kuma yanzu ta tabbata tunda kowa ya gane wa idanun shi. Yadda wani yaro ya dinga hidima a gidan nan, wai da sunan manemin aurenta ne. Wa iyazu billah, Khadija kin yi asara. Na ɗago da sauri na kalli yadda ya haƙiƙance yana cin mutunci na. Umma ta tashi ta riƙo hannuna ta ce, Khadija, tashi mu tafi. Wannan zaman cin tozarci aka shirya, ba na neman mafita ba. Wani yayan baba ya ce, ku zauna, mu yi abin da ya tara mu, kowa ya kama gaban shi. Muka zauna na kwantar da kaina a cinyarta. Shi kuma ya ci gaba da bayani. Kamar yadda ƙanina ya faɗa, kowa ya gane wa idon shi. Sauƙin abin ma ɗaya ne, da Mubarak ya sake ta. Saboda haka yanzu mu ba mu da wata sauran alaƙa da ita. A yanzu zaɓi ne za mu ba wa ita marigayi, ita Mariya, Umma kenan. Idan za ta ci gaba da zama da ita a gidan nan, ta riƙe 'ya'yanta da na marigayiya. Mu za mu ɗauki nauyin komai nasu daidai gwargwado. Idan ko bayan cikar ta kabarta, za ta fita ta je ta yi aure ne, to masha Allah, yaran duka za su dawo ƙarƙashin kulawata. Ita kuma wannan yarinya ya tsintuwa, sai dai mu ce Allah ya zama gatanta. Tunda mun iya ƙoƙarin mu na kyautata mata, amma bata gani ba. Kawu Mubarak ya katse shi da faɗin, ai baba, barin wannan yarinya a cikin su Amina matsala ne, saboda ta wuce duk inda muke zato. Ni dai da za a ji shawara ta kawai yanzu ku tarkata su a tafi da su Rano. Ita Umma idan za ta zauna a nan kuma, ta ga za ta riƙe ta sai ta riƙe ta. Kun ga ita 'ya'yanta maza ne, za a samu sauƙin gurɓatar tarbiyyar. Idan kuma ita ma gidansu za ta tafi, kun ga shikenan sai ta san inda dare ya yi mata. Duk wacce ta saba bin maza har ta kwana a waje su, har ta kwana a wajen su, ina tunanin za ta iya kula da rayuwarta. Su Amina suka fara kuka, Nabila ta ce, mu ba za mu rabu da anti ba sai dai mu bi ta duk inda za ta je. Kawu ya daka mata tsawa ya ce, to ai ga hanya nan. Umma ta ce, ko da za ku ɗauki su Amina babu matsala, ni zan zauna da ita tare da 'ya'yana. Ita tarbiyya Allah ne yake tsaranta. Kuma ko da na bar gidan nan ƙafa ta ƙafar Khadija, ni ba zan ci amanar marigayiya ba. Ɗaki ya ɗauki hayaniya, kowa yana tofa albarkacin bakinsa.
Ni da na tashi na koma ɗakin Umma na kwanta ina fashewa da kukan tausayin kaina. Ashe irin wannan ranar da baba yake ta guje min sai ta zo ta same ni. Ta riƙa.